Wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin shirinmu na Tilawa Online TV. Shiri da yake kawo muku abubuwa wanda suke inganta rayuwa da addini da kuma abin da ya shafi lafiyar jikunanmu. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya datar da mu, ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, nuna mana ƙarya ya ba mu ikon guje mata. To, al'amura dai suna ta ƙara tafiya kamar yadda kuke gani. Lamarin yana ƙara kwaɓewa, abubuwa suna ƙara taɓarɓarewa. Kullum mumini haka yake dama. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba mu bayani, akwai lokacin da zai zo sai mutum ya gwammace dama a ce yana ƙarƙashin ƙasa. To hakan yana faruwa ne ga wanda yake da imani a zuciyar shi. Shi imani, kamar yadda muka sani, yazidu wa yanqus, yana ƙaruwa kuma yana raguwa. Kamar yadda malamai suka ce, imani yana ƙaruwa ne da kyawawan ayyuka, sannan yana raguwa da kuma saɓanin haka. Mun tsinci kanmu a duniya a cikin wani irin yanayi, cikin kuma wani irin hali, wanda malamai sun riga sun yi bayani. Mu almajirai da 'yan jarida babu abin da za mu iya cewa, sai dai abin da Allah ya sanar da kai, in ka fitar kai ma ka faɗa, za ka ba da gudunmawa daidai gwargwadon abin da kake ganin za ka iya bayarwa domin ci gaban wannan al'umma da kuma wato samun mafita ga cikin wannan al'umma gaba ɗaya. Bilhaƙi an taɓa janibi, wato an taɓa, za mu iya cewa an tsokani Ubangiji ta kowane fanni, kuma ana kai. Babban haɗarin da muke ciki shine a duniya, wato har yanzu mutane da dama ba a gano inda ciwon yake ba. Ana dai ta hauma hauma, ana ta buga buga. Kuma shi ƙa'ida ta ciwo sai an gano shi sannan za a iya magance shi. Idan ba a gano ciwo ba, to haƙiƙa ba za a iya magance wannan ciwon ba, domin ba maganin. Waɗannan bayin Allah suka shiga cikin jarabawa, jarabawa ce wadda kan faɗa ma kowa a cikin ɗan adam, kama ga mumini ko akasin haka. Baya da za a yi ka zauna a cikin wannan duniya ba tare da jarabawa ba, indai har ka yi imani da Allah. Bacin jarabawa akwai sabo, akwai laifuffuka. So da yawa malamai suka ce idan ka tsinci kanka cikin wani irin hali, to sai ka koma baya ka ga irin abubuwan da kake yi marasa kyau tsakaninka da Allah ko kuma tsakaninka da iyayenka. Tabbas duk mutumin da ya zamanto mai saɓa ma iyaye, to zai samu jarabawa a duniya kuma zai samu jarabawa a lahira. To so da yawa in aka kalli wannan ɓangaren sai a kalli wannan ɓangaren. Bidiyo ya fito yana ta yawo na waɗannan bayin Allah da suka shiga cikin jarabawa. Allah ka kuɓutar da su. Laifukan da suka yi, Allah, tsakaninka da su, in shi ne ka jarabce su, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ka gafarta musu. Idan kuma laifuka ne suka yi tsakaninsu da iyaye ko da wasu, Allah ka yafe musu, ka fitar da su cikin wannan ƙangi. Allah, idan kuma jarabawa ka ce, Wanda kake ɗora ma kowane irin mumini. To Allah ka ba su ƙarfin zuciya da kuma ikon cin wannan jarabawa. Hakika in dai Allah subhanahu wata'ala ya sa kana da imani ko daidai ƙwarar zarra ne a cikin zuciyarka, kaga halin 'yantattu yadda suka zama ƙasƙantattu, dole za ka ji zuciyarka ta raurawa, kuma dole za ka tausaya ga yara ƙanana wanda ba su san ma me suke ba, ba su san me laifinsu ba, sun shiga cikin irin wannan jarabawa. Na yi wannan maganar da ƙaramar sallah, wannan lokacin ma gashi ina maimaitawa. Akwai wani cikin wanda ake kiransu masu barkwanci koko masu waƙa wanda ake kiran shi wane ne, sarkin waƙa. Ya yi fito ya yi wata magana wadda ta ban sha'awa. Kun san wannan gida na Tilawa TV ba ruwan shi. Musulmi ne kai, ba musulmi ba ne kai, waye kai, abin da muke duba shi ne kawai me ka faɗa. Muna amfani da abin da ka faɗa in dai na alkhairi ne. Ya ce sai lokacin da bidiyo ya fito sannan za a yi ta farfaganda, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza. Alhalin mutanen nan watan su 4. Tsakaninka da Allah, tsakaninki da Allah, a matsayinka na unsur akaka zaliman aw mazluman, ka taimaki ɗan uwanka wanda aka zalunta ko wanda aka zalunta ko wanda za a zalunta. A matsayinka na wancan nassin da yake magana, musulmi ɗan uwan musulmi ne, kamar gini ne, kalbunyan, wanda idan gini aka ɗaura gini aka cire bulo ɗaya, dole sai gini ya raurawa. To a matsayinka in ka yarda da wannan, a tun lokacin da ake kama mutane ba waɗannan ba ake azabtar da su da waɗannan ɗin, tsakaninka da Allah yaushe ne ka zawara guri ka zauna tsakaninka daga Allah sai mahalicci, wato Allah mahalicci, daga kai sai shi, ka ɗaga hannunka kana addu'a, kana roƙon mutane, kana roƙon Allah mutanen da suke shiga cikin wannan yanayi da wanda suka shiga Allah ya fitar da su, tsakaninka da Allah, tsakaninki da Allah. Yaushe muka samu wannan lokacin? Bayanin da yake kenan. Duk lokacin da aka ce mumini ya shiga matsala, in dai kai muminin ne to ɗan uwanka ne. Dole ne a cikin sallolinku, sallolinmu mu riƙa addu'a. A gurin nan ba wanda ba a kama ba. Akwai darakta, akwai barista, akwai kaza, akwai kaza, akwai kaza. To kai waye? ‘Yantattun mutane masu ‘yanci, masu dukiya, masu jin daɗi, su suka zama ƙasƙantattu, kuna kallo a gaban gidanku. Ana musu abin da aka ga dama. Akwai dattijo, akwai dattijuwa. Amma yanzu sun dawo su ne wasu ƙasƙantattu suke ƙasƙantar da su. To wannan surutan da muke ta yi a midiya ba shi ba ne. Me za mu yi wanda za mu ci gaba da addu'a tsakaninmu da Allah a sirri, a bayyane? Wallahi tallahi wannan halin da suka shiga ciki, kakkai mamaki gobe kai ma za ka ganka a cikin shi. Da wajen Allah mai sauƙi ne. Gobe ko an jima kai ma za ka tsinci kanka a inda suke. To sai mu tashi mu yi ta addu'a. Ya Allah, mun yi saɓo, mun yi laifi, mun yi fito na fito da dokokinka, mun yi fito na fito da abin da ka ce mu yi mun ƙi. Allah muna roƙonka ka gafarta mana, ka yafe mana, ka kare mu daga sharrin wannan abubuwa da suke faruwa.
Waɗannan bayi naka Allah, kai amfani da ƙarfinka Allah, da ikonka, da buwayarka Allah, da afuwarka Allah, a gafarta ma waɗannan mutane su samu 'yanci su shigo cikin iyalansu. Abin ba daɗi, abin ba daɗi. Wallahi na kasa kallon bidiyon tun da na gani aka ce wai su sun fara, na ce ba zan iya kallo ba. Amma ga yanan duk ana ta sa a media, wani ya sa ma yana dariya, wani ya sa ma yana kaza, wani ya sa. Wallahi sai mun koma ga Allah. Ba komai ba ne wannan, wallahi azimu laifuffuka ne. Ko ka so ko kar ka so, ko ka yadda ko kar ka yadda, ko ki yadda ko kar ki yadda, da mu da shugabannin gaba ɗaya muka yi ragas. Wallahi tallahi saɓon Allah ake ta kowane fanni. Ba gidan alhaji ba, ba gidan shugaba ba, ba gidan malami ba, gaba ɗaya an rikici da saɓon Allah. Kowa kuma da irin nau'in saɓon Allah da yake yi. To sai mun faɗaka sosai. Ba Allah ba ne zai bi mu, mu za mu bi Allah. Haka tsarin yake. Ba mutanen da za su bi Allah su tsaya tsayin daka su bi Allah da gaske sai sun samu nasara, sai sun samu ci gaba, sai sun samu ɗaukaka, sai sun samu ƙarfi a wajen Allah. Amma duk mutanen da suka samu ba abin da suke sai saɓan Allah, sai fira, ba wani abu. Karatun addini an mai da shi baya, an ɗaukaka ƙarya, an danna gaskiya. Kuma faɗa ma kanmu gaskiya mana, za mu tsaya muna ta wani ɓoye-ɓoye. Duk inda ake addini shine a ƙasa. Ba a ɗauki Ƙur'ani kawai ba, ba a karanta Ƙur'ani sai da azumi. Ba a duk wani abin addini an bar shi, an koma duniya da san duniya da ƙyale-ƙyalen duniya, zinace-zinace, luwaɗi, maɗigo, duk wasu kaba'irai ana nan ana ta dabkawa. Ba birnin ba, ba ƙauyen ba, ba gida ba, ba daji ba. Ai maga an yi halittar bayi a bayan ƙasa kala-kala, ya suka gabatar? Shi kaɗai ya ishe mu. Akwai wanda suka yi nagari kuma sun ga nagarta, akwai wanda suka yi aikin banza kuma sun ga aikin banza, an dammarar da su. Saboda haka sai mun gyara. Gyaran nan gare ni, gare ka, gare ki. In ba mu gyara ba, wallahi ba za mu ga gyara ba. Wallahi babu wani mahaluki da ya isa ya zo ya gyara wannan, ya janye wannan fitinar da wannan tsaron sai Allah. Kuma wallahi Allah ba zai saurare mu ba sai mun koma mun bi shi, mun bi tsarin shi kamar yadda ya ce. Shi ne mafita. Muna fata Allah ka kuɓutar da wannan bayin Allah. Iyalansu Allah ka ba su haƙuri, ka danna zuciyarsu. Mu kuma mun dai da gaske muke, 'yan uwan namu ne. Ba posting za mu ta yi muna nuna kaza ana nuna, addu'a za ka je ka yi kai tsakaninka da Allah, daga kai sai Allah. Addu'a mai kyau, mai harshe biyu, kai ma ɗan uwanka, kai ma kuma mala'iku su yi maka. Duk abin da ka ɗauro kan ma ɗan uwanka a ɓoye, wallahi kai ma sai Allah ya amsa, sai an biya maka bukatunka. Kana yi ma wani kuma kai ana maka. Ba ma yi. Ba mu da lokacin addu'a, ba mu da lokacin karatun Qur'ani, ba mu da lokacin istighfar da salatin Annabi. Ba mu da wannan lokacin, muna da lokacin chatting. Allah ka yafe mana. Allah ka kuɓutar da wannan bayi naka. Allah ka tsare wannan al'umma ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muna muku fata alkhairi, ma assalam.